Suyuti ya kawo magana cewa shi Bukhari mafarki yayi, ba Allah ya sa shi ya rubuta wannan littafi ba, ba annabi ba, saboda dama ba su yi zamani da annabi ba. Ya ce a mafarki ne ya yi mafarki, sai ya je ya tambayi malaman tsubbu, sai malaman tsubbu suka ce alama ce mai nuna cewa za ka yi rubutun hadisi nan gaba. Ba fa Allah ya gaya mai ko annabi ko wani, a'a, kawai malaman tsubbu. Kuma malaman tsubbun har yanzu ba a faɗi sunansu ba. Saboda haka gashi a cikin Tadribin Rawi, shafi na 52, Alaramma. Tadribin Rawi, shafi na nawa?
52.
Shafi na 52. Mu shiga. Ya ce waƙa annani waqifun bayna yawa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga wurin nan. Ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Imamul Bukhari fa ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci. Ya ce waƙa annani waqifun bayna yadayhi, ya ce kamar gani tsaye gaban Annabi a mafarki fa. Wa biyadi mirwahatun, ya ce a hannuna akwai mahuci, a zubbu anhu, ina korewa Annabi haka kuda, kamar ina mashi firfita. Fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, ya ce sai na tambayi masu fassarar mafarki, malaman tsubbu. Kaji da ya tambaye su, faƙala li, sai ɗaya daga cikinsu ya ce mani, ba a faɗi sunan shi ba, ya ce anta tazubbu anhu kaziba, kai ne zaka karewa Annabi ƙarya da za a yi mashi. Allah ma ya kamata in sa malamin su ma ya fassara.
Gaskiya ne.
Eh, bari sa malamin su ya fassara, sannan yi da fassarawa. Ka san sharrin su, sai su ce ai baka fassara daidai ba. Shi yasa sai mu ɗauko malaman su sai su fassara. Kuma sai na yi tambaya biyar cikin fassarar da malamin zai yi. Saurara ku ji. Bismillah.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma yazo yana kaɗe wa manzon Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malami sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lalle abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzon Allah ne, ba hayaniyar ba aboga su a halamin bane. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi yi salatul istikhara, ya roƙi azaban Allah: ya Allah, wannan hadisi ne na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga Annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga Annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya yi bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzon Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisin, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Ya sa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sai ya je tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku. Saboda ya san aikinsa ya aikatu. Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi.
Ai a duniya kaga ba wanda ya fara shakka wannan littafi kamar shi, cewa ya fa ya tambaya ya ce Allah, wannan abu in daga wurinka ne a fahimtar da ni. Shakka ce yasa yake wannan abun, ko ba haka bane?
Shakka ce.
To tambayoyin da gare ni guda biyar a cikin fassarar da shi wannan malamin yayi. Tambayar farko, da malamin shi ya ce ma shi Imamul Bukhari cewa lalle wannan mafarki naka yana nuna cewa zaka ba Annabi kariya ne. Shi malamin wa ya gaya mashi? Ai cewa malamin shi ne ce da gani wannan mafarki naka kariya zaka ba Annabi, shine alamar da ta nuna wannan mafarki. To shi malamin nan wa ya gaya mashi wannan magana cewa kariya zai ba Annabi?
Gaskiya ne.
Shi yasa ya wannan mafarkin. Tambaya ta ɗaya kenan. Na biyu kuma, an ce idan ya rubuta sai in ya roƙi Allah ya ce wannan hadisi in ba naka bane Ka sanar da ni, in kuma naka ne ka sanar da ni. Sai cikin bacci sai a ce mashi wannan hadisin da gaske ne. Cikin baccin nan waye yake gaya mashi wannan maganar?
Ƙwarai ko.
Wancan dai na cikin bacci nake so in ji waye.
Biyu.
Ai an ce da dama wani hadisin a cikin mafarki, a bacci sai a gaya mashi, a ce to wannan hadisin na annabi ne, wanda ba na annabi ba a ce wannan kuma
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa masu albarka, idan kun saurari wannan bawan Allah yau inda ya dira, wani topic ya ɗauka na musamman wanda gaskiyance yake da matuƙar mahimmanci a yi wa al'umma raddi, domin ko shakka babu 'yan ƙalaƙato suna amfani da wannan wajen nuna wa mutane Sahihul Bukhari gaba ɗayansa mafarki ne. Wannan magana ta daɗe tana yawo a bakinsu. Mu da muke tattauna da su mun daɗe muna ji. Abin da zai baka mamaki, ɗan ƙaramin ɗan ƙalaƙato wanda bai taɓa ganin Tadribin Rawi ba, amma an ɗora masa cewa a littafin Tadribin Rawi Suyuɗi ya kawo a shafi na 12, kaga kamar yadda ya faɗa ɗin nan, wallahi duk ɗan ƙalaƙato, ƙaramin su da babban su, sun riƙe wannan maganar, kuma sun riƙe ta a baibai. A cikin littafin Tadribin Rawi an ce Bukari mafarkin hadisan ma yayi. Wallahi haka suke faɗa. Ni da kaina mun sha tattaunawa da su waɗanda iya nan fa za su gaya maka ganin Tadribin Rawi bai taɓa yi ba, balle ya koya, balle ya karanta maka magana da take baya ko gaba, amma iya wannan da musu suka ya kawo sun riƙe ta, ƙananansu da manyansu. To maganar tana da illa ta fuska biyu. Na farko dai, suna nuna wa mutane hadisan ma gaba ɗaya mafarki ne. Wannan yana sawa mutane su daina hadisan. Abu na biyu, 'yan ɗariƙa suna samun wani ƙarfin gwiwa na cewa to su da ake cewa ɗariƙarsu a mafarki Shehu Ahmadu Tijjani ya karɓe ta, to ga Bukari ɗin ma ashe shi ma a mafarkin ne. Don haka suke ganin suna da wani ƙarfin gwiwa da wata hujja, kamar yanzu sai da ya highlighting ɗin wannan maganar. To yaya abin yake? Dole sai a yi wa al'umma bayani. Yan uwa, ba na so in bi ta kan guntu guntun maganganunsa da tambayoyinsa, domin tambayoyin wani lokacin in yayi wata tambayar to tana ƙara fito da tsiraicinsa ne, ina ya dosa bai sani ba. Don haka ni dai abin da na fi so mai da kai akan wannan maganar cewa Bukari mafarki yayi, ya abin yake, kuma meye bambancin mafarkin Bukari da na Shehu Tijjani? Yana da kyau a toshe wannan ƙofar. Abu na farko, Imamul Bukhari ya yi wannan mafarki ba ilimin da yake cikin Bukari ya samu a ciki ba, a'a, ya samu wani albishir ne da wani ƙarfin gwiwar ya yi aikin da zai yi. Kuma shi da kansa wannan mafarki ba shi ba ne kaɗai dalilinsa na yin rubutun ko na wallafa littafin Sahihul Bukhari, ba shi ba ne kaɗai. Abu na farko, ahalul fanni sun sani. In na ce ahalul fanni, ina nufin ma'abota ilimi dangane da yanda ake yin bahasi da wallafa littafi. Ilimi ne mai zaman kansa, wanda ya sani ya sani. Akwai abin da ake kira addafi, akwai abin da ake kira alhadaf. Shine addafi, yani wani abu da ya ingizo ya motso niyyata na in yi rubutun kansa. Babu jami'ar da zaka je a duniyar nan, kowace ce, idan za ka yi rubutu, idan kai ikhtiyarul mawdu, yani ka ɗauki topic ɗin da za ka yi rubutu a kai, to dole supervisor ka ko lecturer ka yana buƙatar ka yi man rubutu akan addafi'u.
Yani dalilin da yasa kake son kai wannan rubutun, dalilin da yasa ka ɗau wannan topic ɗin, ko dai kai malami ne ka ce ana yawan yi min tambaya akai, ko kuma ka ga wani abu ne wanda yake wahalar da ɗaliban ilimi, yanzu kake so ka sauƙaƙe musu, ko kuma aljam'u bainal muftariqi, waɗansu abubuwa ne suke a warwatse daban-daban daban-daban, yanzu kake so ka taimaki ɗaliban ilimi ko ka taimaki al'umman musulmi ka haɗa musu su a guri ɗaya. Wannan ita ce manufar da Imam Bukhari ya wallafa littafin Bukhari. Imam Bukhari ya yi littafin Bukhari da manufofi kaman guda uku, kaman yadda aka kawo a cikin Tadribur Rawi din. Abu uku aka faɗa, amma shi ya faɗi ɗaya, yake so ya nuna wa duniya cewa kawai gaba ɗaya Bukhari ma mafarki ne. Abu na ɗaya, hadisai daman da akwai su, akwai kundi na hadisai a gurin wasu daga cikin sahabbai tun zamanin Annabi, wanda ya ce maka daga kan Bukari aka fara, domin yana yawan yawan maimaita wannan tambayar, shi ba su zamani da Annabi ba. Wai faɗin cewa Bukari bai zamani da Annabi ba, yana so ya ɗauki hankalin wawaye marasa ilimi. To ya ba su zamani da Annabi ba kuma zai zo ya ce Annabi ya ce? Wannan waɗanda suka riga suka zamanto 'yan makaranta, 'yan ɗaliban ilimi, sun san kawai kana faɗin hauragiya ne. Ai kai ma ba kai zamani da waɗanda suka ka gaji wannan aidiyar a gurinsu ba, ta cewa Ƙur'ani zalla za a yi ibada da shi. Wallahi ba kai ka fara ba, waɗanda suka fara gado kai ka kuma aka kuma yin gado har ya zo kanka. Ba kai ne mai wannan mai tunani na farko akan wannan ba. Mazhabin waɗansu ka bi, waɗanda ba kai zamani da su ba. Saboda haka cewa bai zamani da Annabi ba, wannan magana ce da ba za ta yi tasiri a gurin ma'abota ilimi ba. Amma dai a taƙaice, kamar yadda na fara faɗa, hadisai suna nan kundinsu a rubuce a gurin wasu daga cikin sahabbai, kamar suwa? Kamar Abdullahi bin Amr bin Al-As, kamar Ali bin Abi Talib. Duka wannan suna da hadisai a rubuce already, da wasu manyan tabi'ai sun riga sun karɓa a gurin sahabbai. Kenan akwai hadisai tun a wancan lokaci. Mai Bukari yayi to sai wallafa littafi domin ya tattara su a guri ɗaya. Aikin da yawa duniyar musulunci kenan. Da haka yunkurin tattara abin da yake a rarrabe shine manufarsa ta ɗaya. Manufa ta biyu, bari in karanta a littafin da shi ma ya karanta wa mutane. Manufa ta biyu shine kamar yadda Imamu Suyuti ya din ya kawo a cikin Tadribin Rawi, ya ce kunna inda Ishaqa bin Rahawaihi ko kuma Ishaqa bin Rahuya, duka ana faɗin haka. Yace fa qala law jama'atum kitaban muktasaran li sahihi sunna. Da ya ce da Imam Bukhari, da ka yi ƙoƙari ka tattara wani littafi, ka wallafa wani littafi wanda zai tattare ingantacciyar sunnar Manzon Allah. Don haka abu na ɗaya, littattafai hadisai a warwatsa suke. Imam Bukhari sai ya ji sha'awar ya tattara wa al'ummar musulmi a guri ɗaya. Abu na biyu, malamin sai ya ƙarfafa mu gwiwa, ya ce ya kamata kai wannan aikin. Abu na uku kuma, sai ya zo ya ce ya yi mafarki. A lokacin da Ishaq bin Rahawai ya ce da ka tattara littafi wanda zai taƙaice kuma ya tattare ingantacce sunnar Manzon Allah, kala ya ce fa waqa zalika fi qalbi. Da Ishaq bin Rahawai ya faɗa min wannan, sai wannan ya zauna a cikin zuciyata, sai ne ta ƙoƙari akan wannan, ma'ana ne ta tunani akan wannan. Shikenan kuma daga nan ya ce sai na yi mafarki gani ga manzon Allah ya salam ina tsaye gabansa, wa biya dimirwaha, kamar yadda ya karanta, a hannuna akwai wani muwuci haka, azubbu anhu, ina karkaɗe wa manzon Allah ƙura. Fasa'altu ba'dal mu'abbirina, sai na tambayi waɗansu sashin masu ilimin mafarki. Fassarar mafarki wani fanni ne mai zaman kansa, malamai ne masana shari'a da suke da ƙwarewa a wajen fassarar mafarki. Wannan ba ƙarya ba ce, har Ƙur'ani ya ba da misalai. To amma shi wannan da ya tashi sai ya ce wai ya tambayi 'yan tsubbu. Idan ka ce 'yan tsubbu a Hausa, waɗansu miyagun malamai da suke baiwa kowane irin mutum sa'a, suke yi wa kowane irin mutum roƙon Allah, karuwa ce, ɗan daudi ne, ɗan kidnapping ne, Za su yi mara roƙon Allah su bashi sa'a. Wannan su ne 'yan tsibbu. Don haka ka ci amanar ilimi da kace mu'abbirina 'yan tsibbu ake nufi. Masu fassara mafarki ya tambaya, sai aka fassara masa mafarki, sai aka ce wata alama ce da take nuna Allah zai amfani da kai wajen kawarwa da manzon Allah wasu ƙaryayyaki da za a danganta masa. Wannan sababi ne na uku daga cikin dalilan da ya sa Bukhari ya wallafa littafi. Na ɗaya, malaminsa ya ba shi shawara. Na biyu, ya hangi hadisai daban-daban daban suke, don haka yanzu yana sha'awa haɗa su a guri ɗaya. Na uku, ya yi mafarki domin ya samu albishir kenan da yake nuna ya yi wannan aikin. Saboda haka mafarkin nan ba Bukarin ba ne aka karɓa a mafarki, a'a, sababin yin Bukari ɗin ne aka samu ƙarfin gwiwar yinsa a mafarki. Ya kamata ya ce ‘yan uwa sun gane wannan. Abu na gaba, ‘yan uwa, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya a cikin Bukari da Imamul Bukhari ya ce a cikin bacci na samu saƙon. Abin da yake ciki na saƙon hadisin, wanda shine duniyar musulunci take addini da shi, ya ce a mafarki aka bani wannan, babu. Duk hadisin da ka gani ya kawo, sanadi yake kawowa: ni Bukari na koye shi a gurin wane. Shi ga Bukari a kusa, bari ba da misali, yan uwa. Wannan littafin Bukari ne, bari ba da misali wadih, mujalladi na ɗaya kuma hadisi na ɗaya. Wannan hadisin ya ce haddasa al-Humaidi Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair ya koyar da Bukari, shine malamin Bukari a wannan hadisin. Shi kuma Abdullahi bin Zubair waye malamin sa? Sufyan. Shi kuma Sufyan ya ce haddasa Yahya bin Sa'id al-Ansari, shi kuma shi ya koyar da shi. Yahya bin Sa'id al-Ansari, kai kuma wane ne malamin ka da ya koyar da kai wannan hadisin? Muhammad bin Ibrahim Taimi. Kai kuma Muhammad bin Ibrahim Taimi, wa ya koyar da kai wannan hadisin? Alqama bin Waqas. Kai kuma Alqama, wa ya koyar da kai? Umar dan Khattab na ji akan mimbari ya faɗa. Shi kuma Umar bin dan Khattab ya ce manzon Allah ya faɗa, ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Jama'a, kun ji yanda Bukhari ya tattara hadisai. Wancan yana can, wancan yana can, wancan yana Basra, wancan yana Kufa, wancan yana Madina, wancan yana guri kaza. Ya bubbi gurin malamai suka koyar da shi, wanda kowa da ya koyar da shi, shi ma ya faɗi wanda ya koyar da shi, shi ma haka har zuwa kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ko shakka babu akwai rikitarwa, akwai ha'inci a shari'ar musulunci, akwai ƙarya ka ce abin da yake cikin Bukari a mafarki ya karɓa. A'a, sababin rubuta littafi daga cikin sababan ba shi ma ba shi kaɗai ba ne, shine abin da ya gani a mafarki ya samu ƙarfin gwiwa. Ba da shi ya dogara ba, ya dogara da daman yana da niyyar hadisan suna warwatse, a tattara su a guri ɗaya. Malamin sa ya zo ya ƙarfafa masa gwiwa, daga nan ya kuma samun mafarki, ya samu ƙarfin gwiwa a mafarkin. Amma ba a nan gurin ne kai tsaye aka bashi umarni ko je ka tattara hadisai ba, ko kuma a'a, ilimin da yake cikin Bukari din ma gaba ɗaya a cikin mafarki aka same shi, kamar yadda waɗansu su suke ishara. Wannan ko shakka babu ha'inci ne. Abu na gaba da nake so, kar bidiyon ya tsawo, in faɗa a taƙaice: me bambanci tsakanin mafarkin Imam Bukhari da mafarkin Shehu Tijjani? Shi Imam Bukhari mafarkinsa ya samu ƙarfin gwiwar yin wani aiki ne, amma saƙon da yake cikin Bukari ɗin ba a mafarki ya same shi ba. A lokacin da shi kuma Shehu Tijjani abin da ya zo ya faɗa wa duniya, abin babu a duniya kwata-kwata. Sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, tabi'i tabi'ina ba su san shi ba, har aka zo ƙarni na goma sha wani abu, ma'ana sai shekara ta 1150 shi kansa ma aka haife shi a duniya. Amma sai zo ya ce annabi ne ya ba shi abu a mafarki, abin da 'yan baya duk ba su sani ba. Wannan kuma ya samu cewa abin da yake a rarrabe, to ka tattara shi, ta sababin ka za a iya ware abin da yake ƙarya da gaskiya.
Akwai bambanci, jama'a, tsakanin wanda zai ce na yi mafarki an ce in rinka yin sallah akan lokaci, ai wannan dama shari'a ta ce ai haka, da wanda ya ce an bani umarni in rinka yin nafila bayan sallar la'asar. Wannan mafarki, wannan mafarki, amma wannan mafarki iri ɗaya ne. Wannan ya tabbatar da abin da shari'a ta ce ne, wannan kuma ya zo da sabon abin da shari'a ba ta san shi ba kwata-kwata. Don haka mafarkin wannan yana nuna ƙarya ne, domin an ƙagi wani abu a cikin addini da ba a san shi ba. Mafarkin wannan yana nuna gaskiya ne, domin abin da Allah ya faɗa ne annabinsa ya faɗa aka maimaita a mafarki. Saboda haka a daina cin amanar ilimi ana yi wa mutane ƙaryayyaki. Imam Bukhari ya yi aljam'u bainal muftariqi, ya haɗa tsakanin abin da yake a rarrabe, sannan ya tantance tsakanin abin da yake ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Aikin da yake nan. Amma ka ji musu suka abin da yake faɗa, wai ya ƙirƙira kafin ya ƙirƙiri littafin. Ba ƙirƙira ba ce ba. A yau zan rubuta littafi, amma duka ilimin da yake ciki ba nawa ba ne. Me na yi? Na hahaɗa abubuwan da suke a rarrabe, ko kuma waɗansu abubuwan da suke a dunkule na karkasa su yadda za su sauƙin ta'amul. Wannan ba baƙo ba ne ba a duniyar ilimi. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya ganar da 'yan uwa addinin Musulunci, ya mana maganin wannan ha'inci da waɗannan bayi na Allah suke yi. Wassalamu alaikum warahmatullah.